Assalamu alaikum jama'a, sunana Mrs. Fatima Zahra, wacce aka fi sani da Chef Unlock a shafuka na yaɗa zumunta. Ku biyo ni domin mu yi biryani, cikin biryani tare da ku, abincin
Da farko dai idan zaki yi wannan shinkafa, kina buƙatar basmati rice, kina buƙatar naman kaza, kina buƙatar yogurt da markaɗaɗɗen tumatiri ko yayyankawa in kina so zaki da spices ɗinki, cumin, coriander, star anise, bay leaf da cinnamon stick. Na fara soya albasan nan ne sai da ya ja. A gefe kuma na yi boiling ɗin shinkafa, na saka bay leaf da sauran spices ɗina. So a nan da albasan ya ja, sannan muka kawo kazan muka sa, muka kawo sauran spices da seasoning muka sa, sannan muka sa yogurt, muka saka markaɗaɗɗen tumatir ɗin da muka yi, muka sa gishiri, sannan muka gaggauraya ta. To za mu rufe wannan kazan ne har sai ta dahu, sai ta fara fitar da mai. A nan kuma shinkafar mu ta yi boiling, sai mu cire ruwan jikinta. So sai mu je mu koma kan kazan mu kuma kaza ta yi, ya fara fitar da mai, sai mu ɗan ɗiba saboda za mu yi layer guda biyu ne. Idan muka ɗiba, sai mu kawo shinkafar mu mu zuba rabi. Idan muka zuba rabi, sai mu ɗauko wannan naman da muka ɗiba sai mu sa, sai mu ɗauko sauran shinkafar mu saka, sai mu kawo colour abinda zai bata ja da yellow ya fi kyau, sai a sa. Sannan sai mu kawo lime ɗin mu, lemon slice mu saka. Idan kina da parsley lansir ki sa parsley lansir ki sa, in babu ki sa spring onion. Shikenan, sai a rage wuta a rufe ta tayi. Idan ta yi shikenan, sai a gauraya a yi serving. Kun ga yadda yayi kyau ko ya kuka gani? Yayi kyau sosai, masha Allah.